Malam Alasan Intinikar, ɗan takara a cikin shugabancin ƙasar Jamhuriyar Nijar 2020-2021, bugu da ƙari kuma shugaban jam'iyyar PNPD a Kalkasa. Bayan zaɓuɓɓukan kun yi ƙorafe-ƙorafe da ƙare-ƙare waɗanda kuka ce za ku ajiyewa. Shin wai da mi da mene ne ya faru, kuma mene ne an musabbabin yin ƙare-ƙaren ku?
To, alhamdulillah, ina maku godiya sosai da kuka mini wannan tambaya. Lalle hakika abubuwan da suka faru suna da yawa, saboda sata ce ta ƙuri'u da kuma tare akwatin zaɓe da bindigogi, kuma sauya sakamako na akwatin zaɓe bisa hanya, da kuma saraken gargajiya da masu gari da hakimai da sun ka zo sun ka hana talakawa zaɓe bisa kan wannan abu. Shine mun shigar da ƙara nan Abalak bisa kan waɗanda suka yi aiki da bindigogi. Banda wannan kuma mun yi aiki da doka ta cewa za mu shigar da ƙara. Yau yau kin nan mun kammala komi da komi, za mu ajiye ƙaran mu ko babban kotun koli ta Yamai wadda ake ce ma Cour constitutionnelle. Yau kwana 3 nan jihar Tawa can Cintabaraden, juju na Cintabaraden yana sauraren dukkanin mutanen waɗanda a shaidu da waɗanda aka hauda ma bindigogi da waɗanda aka hana ma zaɓe da waɗanda ba a tafi da akwatin nan su ba da masu gari da kansu da delege-delege namu. Da na ɗan Cintabaraden ne mutanenmu na Tasara suka zo da na Wakiliya da na Kawo. Nan kuma Abalak shi ma yau kwana 3 juju ƙarami na Abalak yana sauraren mutanenmu na kominikin Akubunnu da kominikin Tamaya da kominikin Azai da komin Irben ta Abalak ita da kanta. Jiya shi jujun ya tafi can garin Abuhaya. A ƙarshen Abuhaya sun kai misalin wajen bureau de vote 40 wajen nan, kuma ya saurari hakimai da masu gari waɗanda akwatin nan su ba su zo ba, kuma ya zo ya ɗauko shaidun mutane bisa kan haraka wadda ta shahi wasu masu birnuka da suke da decision sun zo sun amshe akwatin nan zaɓe, wasu kuma sun hana mutane su yi zaɓe. Nan kuma garin Tawa, ɓangaren mutanenmu na wajen Afalla da Tiliya da na nan Tawa, su ma an saurare su kuma ana cikin sauraren su, saboda abin da ake ce masu da su ba da shaidu kwara. Kenan muna da shaidu da cewa muna da audio, muna da video, muna da hotuna na wannan badakala da aka tabka, da kuma wasu jagorori na soji cewa da wasu duwan waɗanda suka sa harkar su cikin zaɓe, sun ka ɗauki motocinsu da dukiyarsu suka ɓada kan zaɓe, kuma ma muna tuhumar su da cewa wannan bindigogi da aka sa cikin zaɓe akwai hannunsu ciki. Waɗannan su ma duka mun ɗauki shaidu kansu. Muna da aboka waɗanda ke kulawa da wannan aiki, kuma yau yau kin gani za a shigar da ƙaran babban kotun kolu ta Yamai. Saboda menene muka tambaya? Ga abi doka, a yi aiki da doka, wagga cuta da ake yi a tsaida ta cikin Nijar. A bar talaka ya faɗi wanda ya zaɓi wanda yake so, a bar talaka da incin shi, kuma doka ta yi aikinta. Kaga mu da muka zo can, mun zo bisa terrain, amma ba mu ɗauki bindiga ba, ba mu ce a bugi wani ba, ba mu ce a ba wani kashi ba, ba mu ce a hana wani zaɓe ba, kuma ba mu taso muka rigima ko guda ba. Mun ka bi hanya ta doka, saboda doka ta yi aikinta. Abin da muka tambaya shine zaɓe wanda aka yi Tasara da wanda aka yi Tiliya da wanda aka yi Cintabaraden da Kawo, da zaɓe da aka yi Akubunnu, Azai, Tamaya, Abalak, zaɓe wanda aka yi Bermo da Gadabeji, su ne wannan muna buɗa wannan zaɓe don a soke su a sake wasu sabon zaɓuɓɓuka, saboda ba a bar talaka yi zaɓe ba. Kashi a taƙaice dai harkar doka ce, ba harkar ƙiyayya ba ce da wanga ko da wanga, a'a.
Tauye haƙi ne, kuma wannan tauye haƙi mu ba za mu yarda da shi ba.
Da suke ku riga kun kai kotu, kuma kotun bata wuce kwana 4 ko 5 abin da ya rage mata ba, anya ba ku yi sanya ba, kuma in ba ku yi sanya, me kuke son gani dangance da hukuncin?
A'a, kotu ai mu muna da dokoki ko muna riƙe da dokoki, kuma lauyoyi ne muke aiki da su da ise ise ko da masana shari'a. Kenan mun san lokacin da kotu bakinta gobe ne. Kenan mu yau za mu ashe mu, ko gobe ne muka kai mu babu wani matsala. Kenan mu muke jira ga kotu, wannan abin da muke jira ta faɗi doka, bakinta ta faɗi doka, ta faɗi gaskiya, shi kenan. Ba mu da wata matsala da ita, ba mu da wani shakku gare ta. Abun da muke so gare ta tsaya ta diba ƙaran namu kuma ta faɗi doka. Saboda kwanciyar hankali ta dawwama cikin ƙasarmu. In ya zamana cikin daji ana ɗaukar bindiga a hauɗa talaka, ko kuma shugaban akwatin zaɓe da kanshi a hauda mishi bindiga, ko kuma shugaban CENI wanda an na komin ko na department ko na jiha a ba shi cin hanci, ko kuma a taso ana raba matalakawa kuɗi ranar zaɓe ko daren zaɓe, ko kuma sarki ko hakimi ya ɗauki akwatin zaɓe ya amshe ya ce talakawan shi ba za su zaɓe ba, a rubuta wa wani farti. Kaga wannan abu ba zai kawo kwanciyar hankali cikin ƙasar mu ba. Mu kuma farti ne PNPD akal ƙasa, ma'anar shi farti na 'yan Nijar domin tabbatar da kwanciyar hankali da ci gaban ƙasa.
Ya yi kyau, Firzan, mun gode.
Allah ka saka mana da albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.